Assalamu alaikum. Idan kai making kanka too available all the times, kana tare da mace, kana kiranta a waya. Sannan ko misali idan ta kira ka, tana kiran ka sai ka kira ta back. Mace za ta yi losing attraction. Za ta rage son ka. Misali tana kira a waya, ka kira ta back. Kuna chatting a WhatsApp, tana cewa "Hi", boom, ka tura, boom, ka tura "Hello, how are you?" Kana too quickly, kana tura abu da wuri. Ta gane cewa mace she win you over. Ta riga ta gama da kai. Kai kana son ta fiye da yadda take son ka. Ita kuma mace is a losing attraction. Na sha gaya muku cewa ita mace, she like somebody who make her think, who is so mysterious, wanda ta rasa gane kanshi, kuma wanda yake sa ta tunani. Shine za ta ringa tunani a zuciyanta. Misali, tana online, kana online. Wannan is a pure psychology. Sai kana da female psychology ne za ka fahimci abin da nake nufi. In baka da shi kawai, in baka gane ba, ba gane ba. Tana online, kana online, ta ce maka "Hello", amma baka mata reply da wuri ba. Sai after like 5 to 6 minutes ka ce mata "Hi". Kana gaisuwa dai baka reply da wuri. Amma yin ɗinta zai fara tunanin, me yasa baya min reply da wuri? Yana so na ne? A'a, ko dai yana chatting da 'yan mata ne a online. Za ta fara tunani haka. Lokacin da ta sauka, in ta koma gefe, za ta ringa tunani, ta kwana da tunanin nan a zuciyarta. Anya yana so na, baya so na? You understand? Da zarar ka kira ta, za ta ringa damuwa da kai. Sai mace tana damuwa da kai ne shine za ta ƙara son ka a zuciya. Na sha gaya muku cewa me yasa mata suke kallon films? Saboda sun iya drama a relationship. Mace tana kallon films ne saboda abin da yake film za ta ɗauko ta zo ta sa a mind ɗinta saboda ta yi maka. Tana so ta yi abin da ake a film ɗin, ita ma tana so ta yi shi in reality. Shi yasa mata sun iya drama. Idan baka iya creating drama ba, to ita mace za ta yi creating maka drama a relationship. A'a, kuna cikin waya da ita, bayan ci bari zan kira ki, ina wani abu ne amma zan kira ki an jima ƙarfe 4. Ƙarfe 4 yayi baka kira ta ba, za ta ringa tunani, anya lafiya? Za ta kira ka a waya, tana tunanin ka. Sai ka sa mace tunani ne, ita kuma mace za ta damu da kai har abun ya zama na cewa kai you are always a zuciyanta, sannan ta ringa damuwa da kai, har ma ta ringa kula ka, tana baka attention a cikin samarinta, ta ringa kula, ta ringa damuwa da kai. You understand? Idan kana creating din mystery, a'a, you are not too available, always busy, kana yin aiki, always busy, hankalinta zai tashi. Ita kuma mace tana son namiji that he is always busy, wanda he is not too available, wanda yana creating mystery a relationship. Law of demand ne: when a product appear limited in the market, the value of that product increase. Misali a kasuwa, you understand, shinkafa ya ƙare a kasuwa, mutum ɗaya ne ke sai da shinkafa a kasuwa. Shin shinkafan ba zai yi tsada ba? Ba zai yi daraja ba? Zai yi. Amma idan shinkafa ya yi yawa, kowane shago ana sai da shinkafa a kasuwa, ya kake ga shinkafan zai yi? Zai yi sauƙi, zai yi arha. To magana ɗin nan ka sa shi a soyayya, a relationship tsakanin kai da ita, sai ka sa wannan magana ka gane me nake nufi. Allah sa mu dace.